Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Tsalle Ɗaya, kashi na 15 na marubuciya Mamman Muhsin, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Zara ayon ɗin ta ajiye shi gefe, sannan ta jiyo tana kallon shi. Kallo irin sosai wanda zai tabbatar da akwai abin da take son faɗa. Kasa jurewa yana murmushi ya ce, "Hajiya, kamar an ce miki zan mutu?" Girgiza kai ce tana cewa, "Ko ɗaya Yazid, kawai da ina son na gama gane ainihin damuwar da take son canja ka ne. Amma na kasa tun zuwan ku nake wannan ƙoƙarin. Amma Allah bai bani damar sani ba. Shi yasa ni tilasta ma kai na tsiye ka ka sanar da ni. Yanzu ni uwa ce wadda take son duk wani abun alheri ya samu ɗanta. Haka take gudun duk wani abu mara daɗi ya same shi. Zan so ka sanar da ni halin da kake ciki dan na sa ka a addu'a idan na shawara ne na baka. In ma wanda ka kauce ne na dawo da kai. Amma yin shiru da barin kashi a ciki ba zai maka maganin komai ba, sai ciwo. Na fahimci wasu abubuwa daga gare ka da Shahid da Iman ɗin wanda zuciyata ta faɗa min akwai babban dalilin barowar ku Abuja. Menene ke faruwa? Kuma duk dabara ta Iman ta kasa faɗa min. A shara akwai abin da zaka ɓoye min wanda yake damun ka, Yazid? Dan na ce maka na ji daɗin hakan na yi maka ƙarya. Me yasa ka yi hakan?" Abin da ya masifar daga mata hankali da ruɗewa jin Yazid yana kuka. Shashsheka yake yana zubar da hawaye, abin da ko da mahaifinsa ya rasu bai yi ba. Wannan ya nuna lamarin babba ne. Cikin nasiha da lallashi da ban baki take ba shi haƙuri tare da tuna masa da Allah, tana ba shi misalai tare da ƙarfafa mishi gwiwa. Har ya ji zuciyarsa tana yin sanyi. Sai da ya nutsuwa sannan yake faɗa mata dukkan wasu ƙalubale da ya fuskanta tare da Lawisa tun daga farko har kawo ranar da suka baro Abuja. Yana faɗa yana zubar da hawayen baƙin ciki da ƙunar zuciya. Hajiya rasa bakin da za ta bashi haƙuri tai. Ba ma Yazid ɗin ba, ita kanta zuciyarta ta fasa take. Ina ga shi da yake mijinta yake son ta kamar rai. Ya ɗauke ta da muhimmanci tun da yaro Lawisa bai sake kallon wata mace da sunan soyayya ba, balle wani aure. Bauta mata yake kamar uwar da ta haife shi, amma shine za ta bashi wannan sakamakon. Jinjina kai kawai Hajiyar ke yi, tana jin tsananin tausayinsa har cikin ranta. Cikin dasasshiyar murya ta ci gaba da bashi haƙuri tare da nuna mishi amfanin yadda da ƙaddara. Sannan ta ce, "In har ni na haife ka, ka sauwaƙe ma Lawisa igiya aurenka. Allah zai kawo maka Saliha daga cikin bayinsa." Muryar sa ba ta fita ya ce, "Kafin mu taho na riga na ba Hussein takarda. Na ce ya tabbatar ya sada ta da hajiyarta. Kuma ya ce min ya je ya kai, sai dai tun ana gobe za mu taho nan." Hajiyar ta nemi Lawisa ta rasa, sama ko ƙasa babu ita har yanzu. Alamun dai ta bi wancan yayin nata sun bar ƙasar. Hajiya dafe kai ta yi, bata san ƙwallo sun zubo mata ba. Ba na komi ba ne sai na tausaya ma Lawisa da ta jefa rayuwarta cikin masifa. Lallai shaiɗan babban la'ananne ne. Allah ya mana tsari da shi. Sun jima suna maganar kafin ta sallame shi jiki a sanye ya bar ɗakin Hajiyar. A wannan ranar da cikin dare dole aka nemo likita ya kula da shi saboda wani irin zazzaɓi ne. Ya saukan masa da ciwon kai ga ciwon ƙirji. Hajiya ta ga tashin hankali da sauran 'yan gidan. Sai da aka yi mishi allurai sannan ya bacci mai cike da mafarkai kala-kala. Sai da ya da kwana 3 kwance Hajiya na tsaye a kan shi. Hussein ya zo shi da Usman ganin halin da yake ciki. Sannan zuwan nasu ya zo da alkhairi don ban ba albashi suka zo mishi da shi. Wanda ya saka ya ji ya ma warke baya jin ciwon komai a tattare da shi. Ba komai ba ne illa kamfanin su ne suka nemi sun turo mishi takardar ban haƙuri tare da dukkan kuɗaɗen sa da ya ba su wanda suka tilasta mishi a shekaru biyun nan ya ba su, sannan tare da samun appointment na sake ɗaukar sa aiki. Faɗar irin wannan farin cikin da suka shiga ɓata baki ne dan kawai ya ji daɗi da farin ciki. Harshe cikin farin ciki yake ganin kowa yana murna. Iman ji take tafi kowa farin ciki saboda ta san irin halin da daɗin ya shiga a wancan karan. Allah sarki momin su. Yanzu da ta yi haƙuri ita ce da riba don ta yi imanin daɗi zai sakar mata komai ma, amma yanzu ina rana abin da ta yi. Da su Hussein za su koma tare suka tafi da shi, ya je aka zauna duk da mutanen kamfanin, aka sake bashi haƙuri sannan aka bashi kujerar darakta mai kula da kaf kamfanin. Kujerar ogan shi da aka haɗa kai da shi aka yi masa sharri ita ce aka bashi. Sannan su kuma su ukun Zaradin da ogan su da Jamilu duk an kore su, kuma kamfani ya ɓata musu takardu yanda ba ma.
Ba ma inda za a karɓe su. Rayuwa kenan. Shi yasa aka ce in zaka gina ramin mugunta ka gina shi gajere. Wataƙila kai ne a ciki. Ga shi hakurin da Yazid ya yi masa riba. Don kujerar kuwa ba ƙaramin samu ake yi ba wacce aka bashi. Sannan kuma sun bashi zaɓi biyu na zaɓar inda yake son ya zauna, saboda sun buɗe wani sabon reshen sa nan Lagos. Ya ce ya fi son Lagos ɗin don so yake mance da duk wani yanayi na Abuja wanda ya shiga na bakin ciki, shi yasa ya zaɓi Lagos ɗin. Duk sun bashi dukkan abin da ya kamata, sannan sun ƙara mishi da mota don ƙareriya da babban gida na nuna masa a nan Lagos ɗin. Nan kuma zai fara zuwa aiki ranar Litinin. Watan shi ɗaya a Abuja ya tattaro komai ya taho gida cikin farin ciki matsananci, yana ƙara gode ma Allah da ya bayyana gaskiya har ya saka aka ƙara mishi matsayi. Wai yau shine matsayin darakta. Sannan Hussein da ya tsaya tsayin daka wajen tabbatar da gaskiyarsa sun ba shi aiki a nan Lagos. Dama kuma lecturing yake a jami'ar Abuja. So kuma ya ga wannan zai fi kawo mishi kuɗi, sai ya rubuta ritaya. Yanzu haka tare suka tafi, shi ma an ba shi gidansa. Dakakken gida. Usman ne suka yi nisa, wanda hakan bai musu daɗi ba, amma hakan ba zai hana su ci gaba da zumunci ba. Tun kan su iso ya ba Hajiya labarin komai, ya ce yanzu haka suna hanya. Farin ciki kamar zai mata me. Kwala mai Iman kira ta ita da Nusaiba wanda suka kammala wa aiki ɗinsu jiya. Ta ce maza ku shiga kicin ku fara shirya ma su Yazid abinci, suna hanya shi da Hussein dan an maido shi nan da aiki. Wannan lamarin yi min daɗi wallahi. Haka suka wuce kicin don fara aikin su kan lokaci. Lafiyayye cikin ce ta fried rice. Iman ta haɗa, Nusaiba na kama mata da ayyuka dan ta ce ba za ta bari ta haɗa komai kawai ba. Abubuwa suka shirya sosai. Nusi na janta da labarin samarin da ke kawo mata hari, yayin da Iman ɗin kwata-kwata rabin hankalinta ba kan labarin yake ba. Kuma in zaka shake ta ba za ta ce maka ga abin da take tunani ba, da har ya ɗauke mata hankali. Aikin kawai take cikin natsuwa dan da ɗan sauri saboda a yi a gama kafin su daji ɗin su dawo. Bayan ta gama ne ta haɗa farfesun kayan ciki da kuma kusulo da kuma lemo haɗaɗɗe. Bayan sun gama ne wanka suka yi, sannan suka gabatar da sallar magariba. Maryam ce ta shigo ɗakin nasu. Dan ɗaki ɗaya suke ga baki ɗayansu. Maryam ce kawai daga baya saboda rashin son rainin ta ta bar musu ɗakin. Shigowar ta kenan ta tarar da Iman kan sallaya, ta idar da sallah kenan ta zauna bakin gado. Nusaiba na busa da gashin kanta da ya jike wajen wanka ta ce, "Yaya Maryam, lafiya yau na ganki a ɗakin mu?" Harara ta jefa mata ta dariya tana cewa, "Ai dole in tambaye ki tunda tun zuwan Iman bana ganin ki anan." Cikin fada ta ce, "Wai ni kawarki ce ne Nusi? Ki kiyaye ni wallahi." Ta juya kan Iman din tana ba ta wayar hannunta ta ce, "Za a kira ki yanzu, dan Allah yar gidan Hajiya, kar ki wulaƙanta shi, abokin Hayati ne." Za ta fuska ce tana yamutsa fuska ta ce Nusi kamar za ta yi dariya ce, "Tabɗi jan, wai yaya Maryam, Iman za ki haɗa da saurayi? Ai ko za ta baki kunya wallahi." Duka ta yunkura za ta kai mata, ta saurin gociya tana ce mata, "Ina ruwanki ne wai Nusaiba? Ba wajenki na zo ba, ko ma dai menene ki bari in ta bani kunya sai in gani da idona. Iman, kina ji na dai abin da nake faɗa ko? To zan saka ido mu ga zan ji kunyar." Kamar za ta kuka ce, "Ya Maryam, wallahi ni ban iya hira da maza ba." Ficewa ta ta bar ɗakin yayin da Nusi ta ta dariya kamar me, saboda dai za ta ga yanda Iman za ta yi hira da namiji. Duk yanda samarin su kullum suke ta maitar su yi magana da ita suka gama jaraba, hakan bata samu ba. Kamar ma tsoron su take. Wayar ta banda namba ɗin dangi ba wata special number a ciki. Cikin damuwa ta ce mana sai bar gashi nan yana kira Nusi, wallahi ban san ya zan yi ba. Ta faɗa kamar za ta ke ci da kuka. Rage dariyar Nusi ce tana ɗaure gashinta. Ta zo gaban Iman ɗin ta ce, "Ke fa mace ce Iman, kuma dole wata rana zaki aure. Shin baki kula namiji ba, ta zaki samu wanda zuciyarki take so har ta bashi damar mallakar ta? Kin ga ba fa wani abu ne a ciki ba. Ki ɗauka kawai zaki jima komai ya tafi normal. Kuma gaisawa za ku yi, ba wani abun ba. Kin ga yana ta kira, ki ɗauka idan akwai abin da yake son ƙarin bayani ki mun magana." Jikinta mugun mace ta ɗauki kiran tana rintsa idonta. Cikin sassayyen muryarta mai ɗan karen daɗi ta yi sallama. Cikin nutsuwa shi ma ya amsa mata da sallamar da ta yi mishi. Muryarsa cike da nutsuwa.
Sosai take tattare da tsoro Iman ɗin. Sunan shi Sha'aban, abokin Yusuf ɗin Maryam yayarki, kin gane ni ko? Kamar wata 'yar yarinya ta ce, ban tuna ba gaskiya. Murmushi yayi dan yana jin daɗin muryar ta, ya ce, ayya, ki ce in sake dawowa don ki shaida ni sosai. Har fa kika mana snacks da lemu. Rausayar da kai tana kallon Nusi da ke danna waya tana satar kallon ta. Suna haɗa ido ta mata murmushi. Ita ma Iman ɗin murmushin ta mata. Ta ce masa, Allah ko na mance ka, ni ban kalle ka sosai ba. Dariyar yanda ya ji yarintarta a fili, sai ce, ai ko zuwa ya kama ni, dan ki ganni sosai ki gane ni, ko ba haka ba? Dan fito da ido ta ce, a ni dai kar ka zo dan Allah. Ai ba shi kaɗai ba, har Nusi da ke jan su sai da ta yi dariya. Ita ma Iman ɗin tana murmushi, sai ya ce, tunda ba za ki bari na zo takanas dan ki ganni ba, to ki bari mu rinka gaisawa lokaci zuwa lokaci a waya ko chatting. Kallon Nusi ta yi bayan ta ɗan saka hands free. Nusaiba ta ji abin da ya ce, alama ce mata da cewa ta ce ba komai ta yarda. Sai ta ce mishi, okay shikenan. Ya ce, wow, so simple. Baki da gardama, da alama kanwar nan ta za a je da ita. Guntun murmushi ta bata kula shi ba, ya ce, yanzu in an sa wajen yayan Maryam din kenan? Ta ce Sallama suka yi, sannan ta katse wayar ta kalli Nusi. Tana ajiyar zuciya ta ce, Nusi, kamar ne tseren gudu wallahi, baki ji yanda zuciyata take bugawa ba. Girgiza kai ce tana dariya ce, zaki saba ne. In har ya Sha'aban ne za ku saba, bai da wata matsala. Ba su fito ɗakin ba sai da suka yi sallar isha'i. Iman ta wuce ta kai wa Maryam wayar. Ta ce mata, kun gaisa ɗin? Ta ɗaga kai tana turo baki. Hararar wasa ta ma tana cewa, me ya ce miki? Dariya ta saka tana juya ta yi tafiyar ta don bata san ma me za ta ce wa Maryam ɗin ba. Suna kan dining suna dinner suka ji dirar mota. Alamun dai yaron nasu ya dawo. Yanda motar ta jira haka zuciyar Iman ta yi wani irin durowa har bata san ta haɗiye shinkafar bakinta ba. Ba tare da ta tauna ba. Aikansa hankali tuni Shaidu ya falla da gudu don taryo daɗin nashi. Hajiya ma cike da farin ciki take jiran shigowar shi. Yana saba da Shahid ɗin kan kafaɗarsa suka yi sallama. Hussein yana gefen shi, direba yana shigowa da kayan su. Shi da Adamu mai kula da gidan. Har falon Hajiya suka isa, bakinsa ya kasa rufuwa dan ya kewar ahalin nashi sosai. Sannun ku da zuwa Yazid, Hussein, barka da isowa, kun sha hanya. Karfe 8 na dare muna ta tsumayen ku. Hussein din ya ce, wallahi kuwa Hajiya, jirgin bai tashi akan lokaci ba. Sai yamma, shi yasa kika ga mu yanzu. Ya muka same ku? Sosai suka gaisa. Yazid din ya ce, ya na ga kina wani ji da shi kamar kin mance da ni? Dariya suka yi masa, ta ce, to ai shi bako ne, kai kuma ai na gida ne ko? Su Maryam ne suka shigo falon suna zama, Iman can kusa da Hajiya ta lafe. Maryam ta ce, ya sannu da zuwa, ya Hussein sannun ku da zuwa, ya hanya? Cikin walwala ya amsa mata, Nusi ma ta gaishe tare da yi wa yayansu barka da zuwa. Iman ma ta gaida Hussein din. Ya ce, ya school, an kare kenan ko? Ta daga kai tana cewa, i abba, mun gama. Ya ce, to Allah ya ba da sa'a, sai jami'a kuma insha Allah. Tun kafin ta yi daɗi magana ya tashi yana jan Shahid ɗin suka nufa hanyar sashen shi. Ya ce ma Hussein ɗin, mu je ciki Hussein. Hira suka buɗe a falon, amma baka jin bakinta a ciki. Bata san wani hali take jin zuciyarta ba. Maryam aka kira a waya ta tayi tana musu sai da safe. Nusi kuma kallo suke da Hajiya. Dan fim ɗin da suke so ake yi. Hajiyar ta ce ma Iman, ke wai ke me ke damun ki kwanan nan? Nusi ta ce, wallahi Hajiya, ni ma na kamar duk ta ƙara zama silent. Dama kuma ba gwanar hayaniya ba ce. Hararar Nusin ce tana turo baki ta ce, Hajiya, ba komai fa. Akwai kawai tunanin exam ne sai nake ganin kamar ban yi daidai ba. Girgiza kai Hajiya ta ce, kina son zuwa Kano ne dai ko? Shine kike ɓoye min. Sun koyar da kai ƙasa ta tana dariya. Tabbas tana son zuwa Kano saboda mugun kaguwa take da ganin mamanta. Amma ba za ta iya faɗa ma Hajiya hakan ba. Duk da ba shine ainihin komawar ta shiru-shiru ba, ita kanta ba za ta ce ga abin da ya maida ta haka ba. Ki yi haƙuri, dama jira nake yi daɗin ku ya da mu yi magana da shi. Tunda kin ga ba ku jima da gama jarabawa, sai ki je ki sha hutunki. Kila sai biki ma sai ki dawo ko? Cikin sauri ta ce i. Dariya suka saka mata, ita ma tana yi. Hajiya ta ce, to ki yi haƙuri, zan mushi magana ya samu dai ya settling wajen aikin nashi, sannan za ku je. Ki je ki ji idan suna so a kawo musu abinci. Rasayar da kai ce kamar ba za ta tashi ba, haka ta miƙe ta wuce can ɓangaren daɗin. Kamar ce kuka saboda ganin har yau bai daina daure mata fuska ba.
Ta rasa dalilin haka, gashi ko kallon ta baya sanyi. Ko sannu ma da te mai bai amsa ba. A falon ta sallama, Shahid ta iske ya tusa biskit a gaba da chocolate. Yana ganin ta ya ce, "Anti Iman, kin gani Abba ya siyo mun banda ke." Hararsa ce ta ce, "To baki abun magana. Naji, je ka ce ma Daddy Hajiya ta ce a kawo musu abinci ko ko za su fito su ci." Turo bakin shi ya ce, "Kin ga fa biskin nake ci kuma za a wuce na a katun ɗina." Ɗaura fuska ta ce, "Ka tashi na ce ka je kafin na ɓata maka rai." Da fari ƙamshin da ta ji ne ya dakushe maganar ta kafin ta je takun tafiya. Rantsa idan ta ce tana kamewa a wajen har ya iso ya zauna gefen Shahid. Ya ce, "Daddy, wai fada take muni." Kan shi yake shafawa cike da son yaron ya ce, "Me kai mata?" Yana tura biskit ɗin bakin sa ya faɗa mishi abin da Iman ɗin ta ce mishi. Faɗa ya masa akan rashin zuwan da ya har sai da ya ba Iman ɗin haƙuri. Ya ce, "Anti Iman, ki yi haƙuri please." Kai ta daga mai sannan ta ce ma Daddyn, "Hajiya ta ce a kawo muku abinci a nan." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "A kawo nan." Sannan ta juya ta tafi. Misaba har ta shige ɗaki, Hajiya ta samu ita kaɗai. Har ta soma gyangyaɗi ta ce, "Hajiya, ki je ki kwanta mana. Ya ce a kai musu can ɗin." Ta ce, "To ɗauka maza, ni bari na je na kwanta, dama jiran fitowar ki nake." In ji sai da safe Hajiya. Ta amsa da Allah ya kai mu sannan ta wuce ɗakin ta, ita kuma ta ɗauko babban tire tana jera kayan a sama. Ta je ta kai sannan ta dawo ta fito da lemo daga firij. Shi ma ta wuce ta zuba a jug ta ɗauki kofuna ta nufi ɗakin. Hussein har ya fara zuba ma abincin a cikinsa, yana ci yana limshe ido saboda daɗin abincin. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu.